Wacce take a sani ita ce tafi. Inna Allah habirun bima ta'malun, Allah masani ne da dukkanin abin da kuke aikatawa. To.
قل أطيعوا الله وأطيعوا الرسول، فإن تولوا فإنما عليه ما حمل وعليكم ما حملتم.
Ce ne ku bi Ubangiji, ku bi manzo sallallahu alaihi wasallam. Idan sun ba da baya, fa inna ma alaihi ma hummil, abin da aka wajabta masa yana kansa na isar da saƙo, ya kuma isar. Wa alaikum ma hummiltum, ko kuma abin da aka ɗora muku yana kanku na cewa ku bi shi. To shi kenan. Wa in tudi'uhu, idan kuka bi shi, tahtadu.
وإن تطيعوه تهتدوا وما على الرسول إلا البلاغ المبين.
Idan kuka bi shi kwa shiriyu, babu wani abin da yake kansa sai dai wato ainihin isar da saƙon da Allah ya aiko shi, a saƙo wanda yake mabayyani. To.
وعد الله الذين آمنوا منكم وعملوا الصالحات ليستخلفنهم في الأرض كما استخلف الذين من قبلهم وليمكنن لهم دينهم الذي ارتضي لهم وليبدلنهم من بعد خوفهم أمنا يعبدونني لا يشركون بي شيئا ومن كفر بعد ذلك فأولئك هم الفاسقون.
Allah ya yi wa waɗanda wato ainihin suka yi imani daga cikinku, suka yi aiki na gargari, ya yi musu alkawarin la yastahlifannahum fil ardi, lallai zai gadar musu da mulkin ƙasa, kamar stahlafa allazina min qablihim, kamar yadda ya gadarwa waɗanda suke gabaninsu. Falayumakkinanna lahum dinahum allazi irtala lahum, kuma zai makkanan musu, zai ba su dama su tsaye da addininsu wanda ya yaddar musu, kuma zai canja musu bayan jin tsoronsu, zai canja musu amincewa. Ubangiji ce abduna ni, suna bauta mun, wato wala la yushrikuna bi shay'a, ba sa shirka da ni a cikin komai. Wa man kafara ba'da zalika, amma wanda ya kafirta bayan wannan ni'imar, fa ulaika humul fasiqun, waɗannan su ne fasikai. To.
وأقيموا الصلاة وآتوا الزكاة وأطيعوا الرسول لعلكم ترحمون.
Ku zai da sallah, wa atu zakata, ku ba da zakka, atu zakata, ku ba da zakka, kuma waɗi'ur rasula, ku bi manzo sallallahu alaihi wasallam, la'allakum, ko cewa ku, turhamuna, wato ai muku rahma. To.
لا تحسبن الذين كفروا معجزين في الأرض ومأويهم النار ولبئس المصير.
Kada ku zaci wato ainihin waɗanda suka kafirta mu'jizina, suna gajiyarwa, fil ardi, a ban ƙasa, wa ma'awahumun nar, makoma ta su wutar lahira, wala bi'sal masir, tir da makoma idan ta zama wuta ce.
يا أيها الذين آمنوا ليستأذنكم الذين ملكت أيمانكم والذين لم يبلغوا الحلم منكم ثلاث مرات من قبل صلاة الفجر وحين تضعون ثيابكم من الظهيرة ومن بعد صلاة العشاء ثلاث عورات لكم ليس عليكم ولا عليهم جناح بعدهن. طوافون عليكم بعضكم على بعض كذلك يبين الله لكم الآيات والله عليم حكيم.
Ya ayyuhal ladzina amanu, ya ku waɗanda kuka ba da gaskiya, la yasta'zinukum allazina malakat aymanukum, waɗanda kuka mallaka su nemi izininku wajen shiga cikin gida, wallazina lam yablughul hulma, haka nan ƙananan yara daga cikinku ko ‘ya'yanku ko ‘ya'yan ko jikokinku, su ma a lokaci uku in za su shigo su nemi izini a koya musu. Salasa marratin, sau uku a cikin lokaci guda uku, ga su Allah ta'ala ya bayyana su. Min qabli salatil fajri, in za a shiga wurin mai gida tun gabanin ba a sallar asuba ba, lallai a nemi izini ko da ‘ya'yansa ne, sai sallama, a koya musu sallama, kada yaro ya saba shigowa ta cikin ɗaki komai kankantarsa, a dake shi a koya masa sai ya tsaya a ce salamu alaikum. Min qabli salatil fajri wa hina tad'una siyabakum min az-zahira, da lokacin da kuke ajiye tufafinku da rana, wato lokacin da ake baccin kailula tun gaban azahar, ko kuma a ce lokacin gab da lokacin azahar. Wa min ba'di salatil isha, haka nan bayan sallar lisha a nemi izinin shiga. Shine Ubangiji ke cewa salasu auratin, al'aura guda uku, lakum gare ku, to a waɗannan lokacai a nemi shiga. Laisa alaikum wala alaihim junah, ba laifi a kanku ko kuma a kansu, ba da hunna, bayan waɗannan lokatan guda uku in ya so su shiga. Domin tsawafuna alaikum, ba su kewayo ne a kanku, ba'adukum ala ba'adin, shashinku akan shashi. Kazalika yubayyinu Allahu lakum al-ayat, haka Allah yake bayyana muku ayoyi. Wallahu alimun, Allah masani ne, hakimin kuma mai hikima. Kaga dai maganin nan kullum ba sai na hadiya. Ni mura wannan ko ta tafiya ce, ni ma ban sani ba inda za ni. To na ta ki warkewa ba inda ba za ni yanzu ba dai ko haka da lafiya lafiya, wallahi ta ki warkewa. To a da ni yake ai ba da eh a sai ni ka hadiya da dare.
إذا بلغ الأطفال منكم الحلم فليستأذنوا كما استأذن الذين من قبلهم.
To.
كذلك يبين الله لكم آياته.
Na'am.
والله عليم حكيم.
Wa idza balagal atfalu, idan ƙananan yara suka isa alhulma balaga, to falyasta'zinu, su nemi izini, kama sta'azana allazina min qablihim, kamar yanda ‘ya'ya manya na gabaninsu suka nemi izini. Kazalika yubayyinu Allahu lakum ayati, haka nan Allah yake bayyana maku ayoyinsa. Wallahu alimun Hakim, Allah subhanahu wa ta'ala masanin komai ne, mai hikima ne kuma a cikin komai. To.
والقواعد من النساء اللاتي لا يرجون نكاحا فليس عليهن جناح أن يضعن ثيابهن غير متبرجات بزينة وأن يستعففن خير لهن.
Ba. Na'am.
والله سميع عليم.
Mata waɗanda yake sun wuce yin haila, ba sa haila, shine ka'adna, suka zauna ba haila, sun yi sun gama, kufa ya zo kuma. To shine ya ce minan nisa, daga mata, allati la yarjuna nikahan, waɗanda ko sa zuciya ba sa yi, ba sa sa zuciya da aure saboda girma ya zo. Falaisa alaihinna junahun, ba laifi gare su, an yada'na siyabahunna, wato su ajiye tufafinsu na sama misali, hususan lokacin zafi. Idan tsohuwa ta ajiye mayafinta tana shan iska, to wannan ba komai. Amma kuma duk da haka bayan Allah, wato masu kirkin har tsufan ba sa ajiye tuba, ba sa ajiyewa, ba sa ajiyewa. Eh, bayan Allah ba irin na yanzu ba.
Shani faral, sunan wata miya ita shani faral.
Su an kore su ne ko alga ta malam?
An kore su, tarbiyya ce, tarbiyya ce. Suna daka, kuma duk inda za su a yi lullubi, kuma ba za su bi kan hanya ba, sai su riƙa bin gefen hanya. Na sha jin hatta barorin gidanmu wata tana cewa, ai wallahi da na biyo ta gaban mutanen nan, kafata sai ta riƙa sarkewa. Eh, haka din ne. Ya ai kunya ce. Yanzu ai kunya ce babu. Shi ne dalili, babu ita, ta tafi. Dama yana daga abin da ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ya ce ƙarshen zamani zai tafi, shine kunya. Shine kunya. Yanzu banda rashin kunya a dinga faɗa mutum abu na gaskiya amma baya karɓa. Ka gaya masa yau, gobe ma sai ka gan shi yayi abin. To, shine ya ce allati la yarjuna nikahan, waɗanda ba sa ƙaunar yin aure, ba sa ƙaunar cewa za a aure su. Falaisa alaihinna junah, babu laifi a kansu an yada'na siyabahun, su ajiye tufafinsu, gaira mutabarijatin, amma kuma kada a ce wato suna bayyanawa bizinatin da ado, to ba wannan bai halarta ba gare su. To, wa in yasta'fifna, idan suka kame, khairul lahunna, shi yafi. Wallahu sami'un, Allah mai jin komai ne, alimun, masanin komai ne. Na'am.
ليس على الأعمى حرج ولا على الأعرج حرج ولا على المريض حرج.
To, laisa alal a'ma harajun, babu laifi akan makaho, babu laifi akan al'araj gurgu, babu laifi akan wanda ba shi da lafiya, wato ainihin, wato a cikin muƙabalar mata misali. La haraja ala anfusikum, babu ko a wannan kuskure na faɗa yanzu, zan gyara. Wala ala anfusikum, babu laifi akan kanku.
ولا على أنفسكم أن تأكلوا من بيوتكم أو بيوت آبائكم أو بيوت أمهاتكم أو بيوت إخوانكم أو بيوت أخواتكم أو بيوت أعمامكم أو بيوت عماتكم أو بيوت أخوالكم أو بيوت خالاتكم أو ما ملكتم مفاتحه أو صديقكم.
Na'am. Na'am.
ليس عليكم جناح أن تأكلوا جميعا أو أشتاتا. فإذا دخلتم بيوتا فسلموا على أنفسكم تحية من عند الله مباركة طيبة. كذلك يبين الله لكم الآيات لعلكم تعقلون.
Ubangiji azza wa jalla ya ce ba laifi a kanku an takulu min biyutikum, ku ci daga gidaddajin ku ko kuma gidaddajin ƴan uwanku, au biyuti abaikum, ko ku ci abinci a gidan iyayenku ko maza ko iyayenku mata, ko ku ƴan uwanku maza ko ku ƴan uwanku mata, ko kuma gidan a'mamikum, iyayen baffanninku, su ne ɗan uwan uba, wan uba ko ƙane. Au biyuti ammatikum, ko ko gidan yar uba ko ƙanwar uba, ko kuma gidan akhwalikum, wato yar uwa ko ƙanwar uwa, duk shine akhwalu. Au biyuti khalatikum, akhwalikum maza, wato su ne akhwalikum maza, wan uwa ko ƙanin uwa. Au biyuti khalatikum, ko kuma gidan hala, hala ita ce yar uwa ko ƙanwar uwa. Au ma malakan mafatihahu, au ma malaktum mafatihahu, ko kuma abin da ku kuka rufe shi, kuka ɗare shi, wato gida ne ba kowa, ka sa kayan ka ajiye a ciki. Au sadiqikum, ko kuma gidan abokinku. Duk wannan ba laifi ba ne. Laisa alaikum junahun an takulu jami'an, ba laifi ba ne in za ku ci abinci ku haɗu.
Aw ashtatan, ko kuma ku bambanta mabambanta, waɗansu a can waɗansu a nan. To amma ma'aiki sallallahu alaihi wasallam yana cewa khairu da'ami ma tadawalat fihi al-aidi, biyayyen abinci wanda hannuwa suka yi yawa a ciki. Fa iza dakhaltum biyutan, idan kuka shiga gidaddajin da ba kowa, kada ka ce dan na shiga gida ba kowa ba zan sallama. Fa sallimu ala anfusikum, ku yi wa kanku sallama, ku ce assalamu alaina wa ala ibadillah, assalamu alaina wa ala ibadillah salihin. To shine aka ce kazalika yubayyinu ay tahiyatun min indillah, wannan gaisuwa ce daga Allah, Allah ne ya sanar da ku, mubarakatun mai mubarakatan, mai albarka kuma tsarkakakkiya, wacce Ubangiji ke ba da sakayya a kanta. Hakanan Allah yake bayyana ayoyi gare ku, watakila ko cewa ku kwa hankalta. To.
إنما المؤمنون الذين آمنوا بالله ورسوله وإذا كانوا معه على أمر جامع لم يذهبوا حتى يستأذنوه. إن الذين يستأذنونك أولئك الذين يؤمنون بالله ورسوله وإذا استأذنوك لبعض شأنهم فأذن لمن شئت منهم واستغفر لهم الله إن الله غفور رحيم.
Dahir innamal mu'minuna allazina amanu billah, idan kana so ka san suwaye muminai, su ne waɗanda suka yi imani da Allah, suka yi imani da manzo sallallahu alaihi wasallam. Wa iza kanu ma'ahu, idan suna tare da annabi ala amrin jami'in, a bisa wani al'amari da ya haɗa su, kamar suna zaman sauraron jin hudubar juma'a, lam yazhabu, ba sa tafiya saboda wani abin da ya araro musu, hatta yasta'zinu, har sai sun nemi izinin sa. Ba sai lallai kamar wurin sallah ba, kamar wurin da aka taru za a daura aure, idan akwai wani babba a wurin to ba a tayi sai an gaya masa. Domin duk wani wanda yake mai riƙe da sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam to shine wakilin annabi. In ana so a yi abin da zai zama sunna sai a yi tare da shi. Hatta yasta'zinu, har su nemi izininsa. Innal ladzina yasta'zinunaka, hakika waɗanda suke neman izininka in za su tashi ba sa tashi haka kurin su tafiya ta su. Ula'ika allazina yu'minuna billahi wa rasulih, waɗannan su ne suke ba da gaskiya da Allah da manzansa. Fa idza sta'zanuka li ba'd sha'nihim, sai kuma sai aka umarce shi aka ce to idan sun nemi izininka saboda shashin wani al'amari nasu, to fa azan liman shi'ta minhu. Ka gani, Allah sai ce yi wa wanda ka ga dama. Kai, annabi da girma yake a wurin Allah. Mu an ce kar mu tashi in yana wani abu muna tare da shi, amma mu nemi izininsa. In kuma mun nemi izinin nasa, to shi kuma ya izini ga wanda ya ga dama yi wa izinin, bai ga dama sai ce zauna. Sai dai kuma Allah ya yi shi mai afwa, mai rangwame, mai jin kai, mai sanya kyautata wa kowa ko akan hanya. Subhanallah, Allah sai kyautata ɗabi'unsa, kuma bayan Allah ya girmama daraja ta ya tai sama, sai kuma aka kyautata ɗabi'unsa yadda ba zai matsa wa kowa ba. Wannan Allah hairul anam. Allah ya sa muna da rabon ganin. Wastaghfir lahumullah, nema musu gafara Ubangiji, inna Allah, hakika Ubangiji ya ghafurun, mai yawan gafara ne, rahimun, mai yawan rahama. Amma ko ka san na sha maganin bai mun amfani, na sha yi amfani, kuma ina zaton watakila sammakon da na yi na fita yau wajen gidan sarki, a nan na sake ɗauko wannan wasan. Eh, na ji daɗin sa wallahi, har na ce an kazo zan yi godiya. To gashi kuma to na kuma riga na sake riɓewa a nan. To Allah ya saka da alheri, Allah ya biya. To madalla, to mu je malam.
لا تجعلوا دعاء الرسول بينكم كدعاء بعضكم بعضا.
قد يعلم الله الذين يتسللون منكم لواذا، فليحذر الذين يخالفون عن أمره أن تصيبهم فتنة أو يصيبهم عذاب أليم.
Ce da shi ya Muhammad, a'a, ba za ka faɗa masa haka ba. Bi an taqulu ya Muhammad, bal qulu ya nabiyallahi ko ya Rasulallah. Abin da za ku faɗa kenan. Filinin a cikin wato tausasawa wata wadu'in da ƙanƙan da kai. Saboda haka abin da nake mamakin mutane, idan ka je Madina kaga mutane suna kewaya abin ko a gaban kabarin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama suna ɗaga murya ta su. Alhali ku Allah ya faɗa mana wannan, ya ce kar mu kira shi da ainihin ɗaga murya, mu kira shi da tawali'u. Saboda haka ko a nan kake a Madina, dan abin da ake wa annabi yana da rai shi ya waje ba ka yi a nan, wato ko da yake baya duniya. Amma sai kaga ana ta hayaniya, ana ta hayaniya, waɗansu ma su ta wani abu wanda yake ba ladabi ba. Ba ladabi ba, bai kamata ba. Ya kamata idan mutum ya je Madina, ka tsaya gaban kabarin nan, gaban kubban nan kai, to ka tausasa muryarka, ka yi tawali'u, ka nuna kai mai biyayya ne ga umarnin Allah, kuma kai mai ganin hurmar manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam. To wannan shine daidai. To sai ya ce fal yahzar, ay qad ya'lamu Allahu allazina yatasallaluna minkum. Allah ya san wanda suke sillewa, wato su zara jiki daga cikin ku, liwazan, ai suna fita a cikin halin huduba a sace. Fal yahzar allazina yukhalifuna an amri, waɗanda suke, wato waɗanda suke sabawa al'amarin Ubangiji ko kuma al'amarin manzon Allah, to su ji tsoron fa an tusibahum fitnatun, kada wani bala'i ya same su, aw yusibahum azabun alim, ko wata azaba mai raɗaɗi ta same su. Ala inna
ألا إن لله ما في السماوات والأرض، قد يعلم ما أنتم عليه ويوم يرجعون إليه فينبئهم بما عملوا، والله بكل شيء عليم.
Ala, faɗa kika ji, inna lillahi ma fi samawati wal ardi, abin duk da yake cikin sammai da abin da yake cikin ƙasai mulkin Allah ne, halittar Allah ce, bayin Allah ne. Qad ya'lamu ma antum alaihi, Allah ya san duk abin da kuke kansa na imani ne a cikin zuciyarku ya sani, munafukai ne ya sani. Wa ya'lamu ma yurja'una wa ya'lamu wa yawma yurja'una ilaihi fa yunabbi'uhum bima amilu. Dan ya nuna muku ya san komai, to ranar da za ku koma wurin ran nan zai ba ku labari da dukkanin abin da kuka aikata na alhairi ko shari. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah ka rufe asirin mu, Allah ka rufa mana asiri. Wallahu bi kulli shay'in, Allah alimun masani ne bi kulli shay'in da dukkan komai. To.
سورة الفرقان مكية وهي 77 آية.
To, suratul Furqani ya ce makkiyatun ko? Aya 77, nan ma haka ne. Kalma mai 872, harafi 3763.
بسم الله الرحمن الرحيم.
Bismillahir rahmanir rahim.
تبارك الذي نزل الفرقان على عبده ليكون للعالمين نذيرا.
Ɗaukaka ta tabbata ga Ubangijin da ya saukar da Alƙur'ani. Nazzala da anzala daban suke. Anzala saukarwa ce, amma nazzala sauka ce da kaɗan kaɗan kaɗan, shine nazzala. Ya saukar da Alƙur'ani da kaɗan kaɗan, ba gaba ɗaya aka saukar da shi ba. An saukar da shi daga Lauhil Mahfuz zuwa Baitul Izza gaba ɗaya.
Fi Lailatul Qadr da Allah Ubangiji ya faɗa mana. To daga baya kuma aka riƙa saukar da shi kaɗan kaɗan gwargwadon buƙata har aka gama saukar da shi baki ɗaya. To shi yasa ne ke nazzala alquran ko furqan, ya saukar da abin da yake mai rarrabewa tsakanin gaskiya da ƙarya, ala abdihi, gabawansa Muhammadu, liyakuna lil alamina, dan wato ainihin ya zamo mai gargaɗi ne ga alam, wato mutane da aljannu. To.
الذي له ملك السماوات والأرض ولم يتخذ ولدا ولم يكن له شريك في الملك.
Na'am.
وخلق كل شيء فقدره تقديرا.
Wanda mallakar sammai da ƙasai suke nasa, lam yattahiz waladan, Allah bai riƙi ɗa ba, walam yakun lahu sharikun fil mulk, ba shi da wani abokin tarayya a cikin sarauta tasa. Fa khalaqa kulla shay'in, Allah shi ya halicci komai, fa qaddarahu, ya daidaita shi, takdiran, daidaitawa. Kowane abin halitta an ka dube shi sai ka ga halitta tasa ta dace da shi, wato irin sifar jikinsa da irin tafiyarsa da irin kwanciyarsa da irin abincinsa, komai za ka gani ya dace da shi. Allah ya sanya masa abin da zai dace da shi, ko a cikin jininsa ko a cikin naman jikinsa, duk haka yake, Allah ya daidaita shi. Shi ne ke faƙaddarahu taqdira, sawwahu taswiyatan, ya daidaita shi da daidaitawa. To.
واتخذوا من دونه آلهة لا يخلقون شيئا وهم يخلقون ولا يملكون لأنفسهم ضرا ولا نفعا ولا يملكون موتا ولا حياة ولا نشورا.
Kafirai sun riƙi wani Allah suna bautawa, shine sun riƙi alihatan, gumaka. Gumakan nan la yakhluquna shay'an, ba sa halittar komai, wa hum yukhlaquna, su ake halitta ma, wanda yake bauta musu ma shi yayi su, ya sassaka su da hannu ko ya gina su, kuma daga baya ce su ne iyayen giji. Akwai zalimu, wato wanda shine yake jagorancin abin nan, yake jagorar Ƙurashawa in za su tafi wurin tijara a Sham. To shine yake mai tare musu yan fashi da shauransu, da shi da ƙungiya ta sa. Sunansa Zalimu, sunansa kenan. Ɗansa ya musulunta, Addiyu ɗan Zalimu ya musulunta. To yi kenan, idan ina da gunki wai shi Buwana, Buwanan nan duk shekara sai an tare an yi bikinta, wato an yi mata wani biki. To in za a yi bikin, su Abu Jahil, su Utbatun Rabi'a, su Lana ibn al-Haris, su Uqbatu dan Abi Mu'aidin, duk manya manyan Qurayshawa nan sukan tafi a je a tare a yi bikin Buwana. To amma wata rana an ce ya ɗauki ita Buwana ɗin ya mata kirari, ya ce wai Buwana sunan mace ne fa, al-ilahatul qadira, uwar giji, wato mai iko. Sai kuma ya tuntsire da dariya, ya ce to gashi kuma ni na sassaƙa ki. Yace gashi kuma ni na sassaƙa ki, na in ban ga dama ma ba zan miki ibadar ba. To shi dama ta kadari ne, in ban ga dama ma ba zan miki ibadar ba. Amma dai kuma gashi nan sai ajiye ta inda ake zuwa a yi mata ibada. Dutse ne fa ya sassaƙa, shi kuma dama gwanin sassaƙa dutse ne. To akwai wani shi kuma kamar sa, wato da ɗan sai musulunta, sai zo ya ɗau gunkinsa guda biyu, sai je sai jefa su a cikin wani wuri da ake kashi. Ɗan da ya musulunta sai zo ya ɗau gumakan ubansa, ya ce bari in jefa shegu cikin kashi. Ya jefa su cikin kashi. Da sa a gari ya waye, lokacin ibada ya yi, ya tashi ba abin da za a bauta. Ya buga, ya duba, ya duba, ya duba, Sai je kwarin da ake kayi haka da zai sai gan duk a kwanta haka. Ki to waɗannan ku iyayen gijin ne. Yanzu anya a ce wai wanda ake bautawa ya yadda a kashi a jefa a cikin kashi. Inda kuna da iko ai da su kuwanki ba kwa yadda a jefa ku cikin kashi ba. Amma da yake bata bata ne sai shiga ya ɗauko kayan sai wanwanke sai je ya sake ɗora su. Ya ci gaba. Allah kiyashe mu. Allah kiyashe mu. Na kiyaye mu. Oh. Wala yamlikuna mautan, ba sa mallak, wala yamlikuna li anfusihim darran, ba sa mallakar wa kansu ije cuta, wala naf'an, wala jawo wa kansu amfani, wala yamlikuna mautan, ba sa mallakar mutuwa ko rayuwa, wato imatatun li ahad, ba za su iya kashe ɗaya ba kamar yadda ba za su iya raya ɗaya ba, dan su ma ba ran ne da su ba. Wala nushuran, ballantana kuma a ce sun mallaki tashin mutum bayan ya mutu. To.
وقال الذين كفروا إن هذا إلا إفك افتريه.
Na'am.
وأعانه عليه قوم آخرون.
Na'am.
فقد جاءوا ظلما وزورا.
Waɗanda suka kafirta sun ce wai wannan Alƙur'ani ba wani abu ne illa ƙirƙire iftarahu da Muhammad ya ƙage shi. Wa anahu alaihi qaumun akharun, waɗansu mutane sun taimaka masa akan wato ya ƙago shi, wai na cewa ahlul kitab Yahudu ne ko Nasara. Faqad ja'u zulman, hakika sun zai ke wa zalunci, wa zuran, da ƙarya. To.
وقالوا أساطير الأولين اكتتبها فهي تملي عليه.
Na'am.
فهي تملي عليه بكرة وأصيلا.
Suka komo suka ce ai wannan Alƙur'anin ƙaryace-ƙaryacen mutanen farko ne, furi-furi. Iktatabaha, da ya juyo ta, wai juya ya yi, wato fahiya tumla alaihi, wato ana masa shifta tasa, bukuratan wa asila, safe da yamma. To.
قل أنزله الذي يعلم السر في السماوات والأرض.
Na'am.
إنه كان غفورا رحيما.
Ne wanda ya san asirin abin da yake ɓoye a cikin sama da abin da yake ɓoye a ƙasa, shi ne ya saukar da shi. Innahu, shi wanda ya saukar da shi, kana ghafuran, ya kasance mai yawan gafara ne ga muminai, rahiman, mai yawan jin kai gare su. To.
وقالوا ما لهذا الرسول يأكل الطعام ويمشي في الأسواق لولا أنزل إليه ملك فيكون معه نذيرا.
Sun dawo sun ce wai me ke ga wannan mursali, wannan abin aikowa, abin aikowa ne kuwa mursalin ne, ya akulu adda'ama, yake cin abinci, wa yamshi fil aswaq, yake tafiya cikin kasuwanni. Laula unzila ilayhi malak, me ya hana a saukar da mala'ika tare da shi, fa yakuna ma'ahu nazira, shi mala'ikan ya zama mai gaskata shi, wai idan ya ce Allah ya ce a gaya muku kaza kaza, mala'ikan ya ce eh to kun ji fa haka ne, wai sai an yi haka tukunna sannan za su yadda. To.
أو يلقي إليه كنز أو تكون له جنة يأكل منها. وقال الظالمون إن تتبعون إلا رجلا مسحورا.
Wai aw yulqa ilaihi kanzun, ko a saukar masa da wata taska ta abin duniya daga sama, inda manzo ne na gaskiya. To haka din ne sauran manzannin da suka wucewa aka saukarwa da wata taska. Annabi Isa ne aka saukar masa da ma'ida. Aw takuna lahu janna, ko kuma ya zama yana da wata gona, ya akulu minha, da yake ci daga gare ta. Su suna zaton ci a wurin annabawa wani abu ne. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam har bar duniya bai taba koshi ba, bai taba ci ya koshi ba. To shi kuma a wurin annabin Allah menene? Eh, bai taɓa cin abinci ya ƙoshi ba. Ka ga muka sai damfara, subhanallah, tun ma ba da azumin nan ba.
Azumin nan ai kowa yana damfara, ba shakka. Allah wallahi, ajiye wannan ga burodi ga kosai ga menene, azuma ka ci wannan gayan gayan, ni dai har zargin kaina nake wallahi. Allah ya sani, sai anya yanzu wannan shine azumi? Duk abin da ban ci ba da rana na tare shi na ci ne yanzu. Kuma a kasa ci. Sai kuma ka ga mutum ya yi zuru yana kallon su.
Sai ya ce a zuwa daidai.
Sai a zuwa daidai. Allah, Allah da ya mana ma. Yau ka ga abin da nake cin ne, abin da nake taɓa an ture. To mu je ma.
وقال الظالمون.
To,
وقال الظالمون.
Faƙalar zalimuna, azzalimai suka ce, menene?
إن تتبعون إلا رجلا مسحورا.
Wai ba kowa kuke bi ba illa rajulan, sai mutumin da yake mashuran, wato abin rinjaye ala aqlihi, wai suna danganta rashin wato fahimta ga manzo sallallahu alaihi wasallama. To.
انظر كيف ضربوا لك الأمثال فضلوا فلا يستطيعون سبيلا.
Duba ka gani yaya suka ainihin sanya maka misali, sun ce wato ainihin kai mai sihiri ne ko kuma wani abu daban. Fadallu, suka ɓata, fala yastati'una sabila, ba sa dai samun wata hanya ta gaskiya wacce za su bi ta. To.
تبارك الذي إن شاء جعل لك خيرا من ذلك جنات تجري من تحتها الأنهار ويجعل لك قصورا.
Na'am. Ɗaukaka ta tabbata ga sarkin da in ya so sai ya sanya maka alhairi, ja'ala laka khairan min zalik, sai ya sa maka abin da ya fi abin da suke faɗa zai baka. Ma'aikin sallallahu alaihi wasallama, mala'ika Jibril bai zo ya ce Allah ya ce in kana so ya mai maka da jibal badha'a, dinari ya mai maka ba, sai a'a, ba na buƙata, a banni dai bawa na, nan da na samu ci, nan da na rasa, ran da na samu in cin gode wa Ubangiji na, ran da na rasa in tuna cin ji tsoronsa. Abin da yake kenan. Eh, to, ai ba annaba ba irin mu ba ne. Shi ne ce sai ya sanya maka wato jannatin tajri min tahtiha al-anhar, ya sa maka aljannatai a nan duniya wacce ƙoramai suke ta gudana wato a cikin rariyar wurinta, ya sa maka ita a nan kuma lahira kuma ga ta nan dama ya ajiye maka da kai da mabiyanka. Wa yaj'al laka qusura, Allah in ya so sai ya sanya maka wato gidaddajin sarauta, shine qasru, gidan sarauta shine qasru, fada ake cewa. Bal kazzabu bis-sa'a.
بل كذبوا بالساعة وأعتدنا لمن كذب بالساعة سعيرا.
Bal wannan zance abubuwan da suke faɗa kama kama ne kurin, su dai su ce sun ƙaryata al'amarin sa'ar kiyama. Wa atadna, mun tanaji sa'iran, wutan lahira, liman kazzaba bis sa'ati, ga wanda ya ƙaryata da sa'ar kiyama. To.
إذا رأتهم من مكان بعيد سمعوا لها تغيظا وزفيرا.
Idan ta gano su wuta, wato ainihin min makanin ba'id, daga wuri nesa, sami'u, sukan ji tagayyuzan galyanan, wato ruruwa ta, sami'u laha tagayyuzan, sukan ji wato, sukan ji ƙarar ruruwa ta, wa zafiran, sukan ji sautin ta mai ƙara mai ban tsoro. To.
وإذا ألقوا منها مكانا ضيقا مقرنين دعوا هنالك، مقرنين دعوا هنالك ثبورا.
Idan an jefa su.
لا تدعوا اليوم ثبورا واحدا وادعوا ثبورا كثيرا.
Idan an jefa su a cikin ta wuri mai kunci, muƙarranina, halin kasancewa ta su abin ɗaɗɗaurewa da gigar, shine ƙarnu, da'aw hunalika suburan, sai ka ji suna kiran halakan, wai kaitonsu sun halaka. Sai a ce da su, la tad'ul yawma suburan wahidan, Ai ba halaka ɗaya za ku kira ba, bal wad'u suburan kasira, ku yi ta kuka, ku yi ta kiran suburu, ku ce kun halaka, kun halaka, ku yi ta faɗa, ku yi ta faɗa har ku gaji, waye zai yafe muku? To Allah ya kiyaye mu. To.
قل ذلك خير أم جنة الخلد التي وعد المتقون كانت لهم جزاء ومصيرا.
Sai ne abin nan da aka ambata na shiga zurfin wuta da jin ƙugin wuta da ainihin wato jin galayanin wuta, wato ainihin tafarfasa ta shi ya fi, ko wanda za a ba shi aljanna wurin zama wacce aka yi wa wasu masu jin tsoron Allah alkawari. Kanat lahum jaza'an, ita ma ta kasance sakamako gare su, wa masiran, ta kasance ita ce makoma ta su. Allah ka sa muna da rabo dan albarka alqur'ani. Allah ka sa muna da rabo.
لهم فيها ما يشاءون خالدين كان على ربك وعدا مفعولا.
A cikin aljanna akwai abin da suke so, khalidina, halin kasancewarsu abin dawwamar da zaman su fiha a cikinta. Kana ala rabbika wa'dan, wannan ya kasance alkawari ne na Ubangijinka, mas'ulan, wato abin da ake tambaya ta sa, wato bayan sa suke tambaya ta su kuma ya musu alkawari. To Allah ka sa muna da rabo, Allah ka sa muna da rabo.
ويوم نحشرهم وما يعبدون من دون الله فيقول أنتم أضللتم عبادي هؤلاء أم هم ضلوا السبيل.
Tuna ranar da za mu tashe su, mu tashe su tare da abin da suke bautawa ba Allah ba, sai a ce da su a antum, ku adlaltum ibadi, ku kuka batar da bayina waɗannan, am hum zallu sabil, ko ko da kansu suka bata, su kansu ba ku kuka batar da su ba. To.
قالوا سبحانك ما كان ينبغي لنا أن نتخذ من دونك من أولياء ولكن متعتهم وآباءهم حتى نسوا الذكر وكانوا قوما بورا.
Sai ka ji sun ce subhanak, ɗaukaka ta tabbata gare ka, ba wani abu, duk abin da bai dace da kai ba to ka ɗaukaka abunansa. Ma kana yan lana, ai bai kamata ba gare mu mu riƙi wani ba kai ba, mu ce shine Ubangiji min auliya, ko kuma mu ce shine waliyin mu. Walakin matta'atahum, sai dai kai ne ka jiyar da su daɗi, wa aba'ahum, da iyayensu, ta nasu azzikra, har suka mance da ambato ko alqur'ani, wa kanu qauman bura, sun kasance mutane ne halakakku ko kuma azzalimai. To.
فقد كذبوكم بما تقولون فما يستطيعون صرفا ولا نصرا.
Hakika sun ƙaryata ku bima taquluna, da abin da kuke faɗa, fama yastadi'una sarfan, ba za su samu damar kariyar azaba ba, wala nasran, ba za su damu wani mataimakin da zai taimake su ba. To.
ومن يظلم منكم نذقه عذابا كبيرا.
Wanda duk ya shirka daga cikin kuma ɗanɗana masa azaba kabiran babba. To.
وما أرسلنا قبلك من المرسلين إلا إنهم ليأكلون الطعام ويمشون في الأسواق.
To.
وجعلنا بعضكم لبعض فتنة أتصبرون وكان ربك بصيرا.
Na'am. Da ɗai ba mu sanya wani manzo ba da muka aika min ƙablika tun gabaninka, wai da suke cewa wai mali hazar rasuli, wato ya kula da'am wa yamshi fil aswaq, me wannan wani irin annabi ne da yake cin abinci yana tafiya kasuwa? Allah ya ce to ai kowane mursalin da na aika tun gabaninka ban sa ya su ba illa la yakuluna ta'am, sai suna cin abinci, ai mutane ne. Wa yamshuna fil aswaq, ba kai ne farkon annabin da ya tafi a kasuwa, duk sauran ma da na aike su, su ma suna cin abinci kuma suna zuwa kasuwa.
Waja'alna ba'dakum li ba'din fitna, mun sanya shashin ku ga shashi ya zama fitina, wato ainihin wato jarraba. A tasbirun, za ku yi haƙuri, wa kana rabbuka basira, Ubangijinka mai ganin komai ne. To mun ka kan hizbi.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
بسم الله الرحمن الرحيم.
بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على النبي الكريم سيدنا محمد رسول الله وعلى آله وصحبه. نعم.
وقال الذين لا يرجون لقاءنا لولا أنزل علينا الملائكة أو نري ربنا لقد استكبروا في أنفسهم وأتوا عتوا كبيرا.
Waɗanda ba sa ƙaunar ko ba sa zaton ƙiyamar Allah za ta tashi suka ce, me ya hana a saukar da mala'iku a kanmu ko kuma mu ga Ubangijinmu? Allah ya ce, to wannan magana laƙad istakbaru, hakika sun yi girman kai a cikin sha'anin kawo kansu, wa atau sun yi shishigi utuwan kabiran, shishigi mai yawa. To.
يوم يرون الملائكة لا بشرى يومئذ للمجرمين.
Ranar da za su
ويقولون حجرا مهجورا.
Ranar da za su ga mala'iku, nan ba wata walwala gare su, ba walwala lil mujrimina ga masu sabo. Mumini ne in ya ga mala'ika zai ji daɗi, don ya san inda za a tafi da shi, za ma a nuna masa. Waɗansu ma sun ce kafin a karɓi ran sai an ce daga kanka ka zano gidanka tukun. Eh to Allah ya sa muna da rabo, Allah ya sa muna da rabo. Amma kafirai sai su ce a'a, hijiran mahjuran, wai wato ku rabu da mu, kar ku zo mana. To.
وقدمنا إلى ما عملوا من عمل فجعلناه هباء منثورا.
Mun nufi abin da suka aikata duka min amalin na daga aiki, muka sanya shi haba'an, ƙura, mansuran, abar watsarwa, wato aikinsu ba shi da wani amfani don ba a karɓa ba. To.
أصحاب الجنة يومئذ خير مستقرا وأحسن مقيلا.
Ɗan aljanna a wannan rana su ne mafifita mustaƙarran a matabbata daga matabbacin kafiri komai daɗinsa a duniya. Wa ahsanu su ne mafi kyau maƙilan wurin huta ko wurin kwanciya. To.
ويوم تشقق السماء بالغمام ونزل الملائكة تنزيلا.
Tuna yayin da ainihin as-sama'u sama za ta kyarkece bil gamami tare da ainihin wani hadari fari, unuzzilal mala'ikatu a saukar da mala'iku tanzilan saukar wato.
الملك يومئذ الحق للرحمن.
Na'am.
وكان يوما على الكافرين عسيرا.
Mallaka a wannan ranar gaskiya lirrahman, ta sarki ar-rahman take, kullum ma mulki nasa ne, amma a nan ya ara mana. Na iya cewa wannan littafi na ne, amma kuma da ni da abin da na mallaka duk mulkin Allah ne. Eh to amma na yi alfahari a gidana ne wannan, kuma in an taɓa shi ma mu je mu shari'a. Amma a lahira ba mai da'awar yana da wani abu ko ya mallaki komai. Wa kana yawman alal kafirina asira, wannan rana ta kasance ranar wahala alal kafirina ga kafirai, Allah kiyaye.
ويوم يعض الظالم على يديه يقول يا ليتني اتخذت مع الرسول سبيلا.
Wannan kuma ta sauka ne a cikin haƙƙin Uqbatu ɗan Mu'aidu.
Ne ya kiran duna kamar yadda nake faɗa, ya kirawo manzo sallallahu alaihi wasallam saboda ganin yadda halayen annabi suke, bai musulunta ba amma sai ce yana so ya halarci wannan duna. Annabi je ya halarci wannan duna, sai abokin sai zo yake da shi, me yasa ka gayyaci Muhammad wurin dunarka? Sai ce na gayyace shi ne saboda ai mutumin kirki ne, ko da dai ba mu shiga addinin sa ai halayensa masu kyau ne. Sai ce to in dai ba zuwa kai ka ɓata masa ba to ba ni ba kai. To da yake tare za su haɗu a wuta, Allah ya riga ya zartar da wannan, sai zai kama wuyan ma'aiki ya riƙe, ya tofin yau yan ya koma sai ya sauka a fuskarsa, sai albarkar ta faso masa. Shi mai tofawa. To yi ne Allah ke cewa to ranar da azzalimi zai cizo wato ala yadaihi a bisa hannuwansa gaba ɗaya ma ba hannu ɗaya ba, cizon fi irin in ka ji haushi ɗin nan ka cije yatsa. Ya ƙulu za ka je na cewa laitani ya kai sona ittahastu ma'ar rasuli sabila, ina ma na riƙe tafarki na bi manzo sallallahu alaihi wa sallam. Ya wailata
يا ويلتى ليتني لم أتخذ فلانا خليلا.
ina ma ni ban riƙi wani aboki ba. To duk fa mai riƙon aboki mummuna to san abin da kake riƙo. Tsanin ka riƙi tsanin da za ka taka ka shiga wuta. In dai ba mutumin kirki ba ne to shikenan rabu da shi. In ka ga mutum yana abotar mutum ba mutumin kirki ba, to shi ma ba mutumin kirki ba ne. Anil mar'i la tas'al wa sal an qarinihi fa kullu qa'inin lil maqarini yaktadi. In kaga mutum yana abota da barawo to barawo ne, yana abota da mashayi mashayi ne, yana abota da ɗan caca ɗan caca ne. Ko da yake a zamanin nan yanzu sai ka ga mutum baya cacar amma yana abokin da ɗan caca, ko baya shan giyar amma yana abokin da mai shan giya. An kuma ce duk mutumin da yake wato fajiri kada mu aboke shi, kada mu yi wata al'amari da shi, mu yi watsi da shi. Rashin watsi da fajirai shi yake sa ake fajirci. Amma da kamar da ne in mutum ya bi wata hanya mutane duk za su kaurace masa su rabu da shi. Na da masu kirkin sun fi yawa, na kirkin sun fi yawa. Shi yasa da ka fara abin nan sai a ce kai rabu da shi lalatacce mutumin banza, me zai sa kai mu'amala da shi? To saboda na kirkin sun fi yawa. Amma yanzu da yake ne lalatattun sun fi yawa, to komai lalatar ka za ka samu abokanka ga sunan dama lalatattun ne. Amma mutum zai abu a yi watsi da shi, a rabu da shi, ai ba zai yi ba. To mu je mana. To kaji. To shi ne. To mai nashi mai kace?
Ya fasara kan.
Ya ai na fasara.
لقد ضلني عن الذكر بعد إذ جاءني وكان الشيطان للإنسان خذولا.
Laqad adallani an zikri, wato Uqbatu ne zai faɗi wannan, ya ce wato Ibnu Mu'aydin shi zai faɗi wannan saboda Ubay ibn Khalaf ya batar da shi. Yace ina ma ni wato ban riƙi wane aboki ba. Laqad adallani an zikri, hakika ya batar da ni a biran ambatan alqur'ani ba da izja'ani, bayan ku ambatan ya zo mun, domin wanda ya kira manzon Allah sallallahu alaihi wasallama saboda sha'awar halinsa, wannan ya aushaka an yadkhula fil islam, ya kusa ya fada cikin musulunci, lakin maqadirul lahi, Allah kiyashe mu. To mu
وقال الرسول يا ربي إن قومي اتخذوا هذا القرآن مهجورا.
Manzo Muhammadu sallallahu alaihi wasallama yake ya rabbi, ya Ubangiji na, inna qaumi hakika quraishu mutane na sun riƙi wannan alƙur'ani mahjuran ay matrukan, ba sa so su ji shi, ba sa ƙaunarsa, ba sa ƙaunar a karanta shi. To.
وقال الرسول يا رب إن قومي اتخذوا هذا القرآن مهجورا.
Ana fassara.
وكذلك جعلنا لكل نبي عدوا من المجرمين. وكفى بربك هاديا ونصيرا.
Wa kazalika haka al'amarin yake, Haka nan muka sanya kowane annabi, muka sanya masa abokin gaba minal mujrimina, daga mutanen da suke masu shirka. Fakafe bi rabbika hadiyan, Ubangijinka ya isa mai shiryawa, wa nasiran, Ubangijinka ya isa mai taimako. Allah ka taimake mu dan ikonka. To.
وقال الذين كفروا لولا نزل عليه القرآن جملة واحدة.
Abbasiran.
كذلك لنثبت به فؤادك ورتلناه ترتيلا.
وقال الذين كفروا, waɗanda suka kafirta suka ce me ya hana ne wai a saukar masu da Alkur'ani jumlatan wahida gaba ɗaya? To ina ruwan ku kuke saukarwa? Da aka saukar kaɗan kaɗan ɗin kun yi imani ne? To kazalika, Ubangiji ce ai ba dan komai ake saukar da shi aya aya ba, linusabbita bihi fu'adak, dan mu tabbatar da ainihin zuciyarka a kansa. Alkur'ani kowace aya da magazatarsa da manufatarsa da hukuncinta. Saboda haka idan ba dan ma zuciyar sayyidul khalqi ba, shugaban halitta, ai riƙe hukuncin Alkur'ani zai yi wuya. To warattalnahu, mun jeranta shi tartilan, jerantawa.